Wannan shine sayyidul istighfari, shine shugaban istighfari. Idan aka ce ka yawaita karanta sayyidul istighfari, to wannan ake nufi da. Shine wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ce, duk wanda ya karanta ta da safe ko ya karanta ta da rana yana mai imani da ita kuma ya mutu a wannan yini kafin mangariba, to yana daga cikin ɗan aljanna. Kuma ka karanta shi da daddare kana mai imani da shi ka mutu gabanin asuba, to kana daga cikin ɗan aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi fa ya faɗa, in har zaka karanta wannan addu'a da safe da asuba kana mai imani, ka yarda da yaƙini, eh ka karanta shi Allah zai amsa tubarka, ka kwanta da wannan yaƙinin, ka yarda da eh Allah zai karɓa, har in ka mutu da wannan yardan a zuciyanka, to zaka shiga aljanna. Ka manta akan ka cuta wane, ka cuta wannan, Allah shi ya san yadda zai yi da wannan cutar da kai, amma zaka shiga aljanna. Haka idan ka karanta shi da daddare gabanin asuba ka mutu kafin asuba, to zaka shiga aljanna. Bi ma'ana ana so at least ka karanta shi sau biyu. Idan ka karanta shi daga dare zuwa safiya, to ka ƙara maimaita shi da safiya, ka renewing wannan yaƙin da ke zuciyanka. In ka karanta shi da safe zuwa dare da yammaci, ana so ka ƙara renewing wannan yaƙini. Amma za ka iya karanta shi fiye da haka, amma at least ka karanta shi safe da yamma. Addu'ar ita ce: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Duk abin da muke yi a duniya burinmu mu shiga aljanna. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai wannan addu'an da yaƙini, insha Allahu zaka shiga aljanna. Kuma wannan addu'a da kuke gani, ko roƙon Allah kake yi kana ganin Allah baya amsan roƙonka, to ka dinga yin wannan addu'a kafin ka roƙi Ubangiji. Kana yin wannan addu'a kafin ka miƙa roƙonka gurin Ubangiji, insha Allahu sunan shi tazarce zar zai wuce, Allah zai amsa roƙarka. To addu'an da aka ce idan ka karanta zaka shiga aljanna, to menene zaka nema da wannan addu'an ba zaka samu ba? Aljanna fa zaka samu idan ka ne kai da wannan addu'a, kai wannan addu'a. To duk wani abun duniya in dai zaka yi wannan addu'a kuma zaka yi shi da yaƙini, duk abin da ake so ka yi ana so ka yi shi da yaƙini. Ka sa zuciyarka akan eh idan ka yi kawai shikenan insha Allahu zaka samu. Wannan addu'a da kuke gani, to aka ce shine shugaban duk wani istighfari. Istighfari shine tuba, shine shugaban duka wani roƙon da zaka yi ma Ubangiji. To in ka zauna kana buƙatan wani abu a gurin Ubangiji, kai masa wannan addu'a, ka dinga yin wannan addu'a, ka dinga yin wannan addu'a. To wani lokacin Allah baya karɓan addu'anka saboda akwai wani laifin da kake yake kai masa ne. Akwai dalilai da zaka ga, akwai dalilai da yawa da zai sa kana addu'a Allah baya karɓa. To wani lokaci akwai laifin da ka sani, akwai laifin da kai baka san ka yi shi ba. To amma idan kai wannan addu'a, in Allah ya yarda, Allah ya karɓa tubarka, kana miƙa kuma buƙatunka, sai kaga kawai ya wuce zar. Fassarar addu'a shine: Allahumma, ka ce ya Allah, anta rabbi, kai ne Ubangijina, la ilaha illa anta, babu abin bautawa face kai. Khalaqtani, ka halicce ni, wa ana abduka, ni kuma bawanka ne, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastada'atu, kuma na riƙe addininka, na dawwama akan rantsuwarka, na yi alƙawari domin girmama addininka gwargwadon iyawana. A'udhu bika min sharri ma sana'atu, ina neman tsari daga dukkan sharri da na aikata. Abu'u laka bi ni'matika alayya, na yarda da ni'imarka a kaina. Wa abu'u laka bi zambi, kuma na yarda da zunubaina. Faghfirli, don haka ka gafarta mani. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, saboda babu mai gafarta zunubai face kai. Idan sallah kai imagine a misali kayi sallah ne, ka zo ka zauna kana gaban Ubangiji, kana wannan addu'an, kana ya Allah. Idan ma ya kama na kuka ne, kana kuka, kana ya Allah, kai ne Ubangiji na, babu abin bautawa face kai. Kana masa wannan, dan wannan kaga wannan istighfari ya haɗu da kirari ga Ubangiji. Ka miƙa duka wani lamuranka ga Ubangiji a cikin wannan addu'a. Ko babanka ne kai masa laifi, ka je kana masa wannan roƙon, ai zai ji taushi a zuciyarka, a zuciyarsa, barantana Ubangiji da ya halicce ka kuma yana jin daɗi idan ka zo kana neman gafara a gurin shi. To ka gama neman wannan gafaran, sai ka miƙa roƙonka, sai ka ga kawai shikenan kana flying cikin farin ciki. Insha Allahu Allah ya amsa mana. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta.